Shirin namu na rayuwar sojojinmu yau mun binciko muku dakarun ƙasar Rasha wanda ta turo jamhuriyar Nijar a lokacin da take musu jawabi kafin ta turo su cikin ƙasar ta Nijar. Za mu fara da wannan shirin ne da farko kar a manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar Mazandar TV Benz Cats. Wannan dakarun da kuke gani mallakin ƙasar Rasha ne wanda ta yi musu horo na musamman, daga bisani kuma ta turo su jamhuriyar Nijar da kayayyakin yaƙi iri-iri idan ba ku manta ba a cikin 'yan watannin da suka gabata. Daga baya kuma muna ƙara tunatar da ku sojojin ƙasashen Afirka na haɗin gwiwar AES wanda aka yi ƙari da ƙasar Togo da kuma ƙasar Chad sun gama atisayensu. A halin yanzu an rarraba su wuri-wuri a cikin bododi iyakoki na ƙasashen na AES da kuma Togo da Chadi domin su ci gaba da sanya ido a shige da fice na harkokin yau da kullum na ƙasashen guda biyar. An haɗa musu kayayyakin aiki daban-daban wanda ƙasashen suka yi oda a sirrance daga wasu ƙasashe wanda ake mu'amala ta musamman. Kamar yadda kuke gani, motoci ne kyawawa wanda na yaƙi ne wanda suna iya shiga kowane wuri, in ma wurin da yake da titi, in ma wurin da babu titi, suna da damar da za su iya shiga a je a gudanar da ayyuka da su a duk lokacin da aka buƙaci haka. Kamar yadda kuke gani, motoci ne ƙirar zamani masu tayoyi na musamman wanda za su iya shiga duk wurin da ya kamata a shiga domin a yi yaƙi idan ta kama a shiga inda yake da kwalta a shiga, idan ma inda babu kwalta ne za a shiga to ba su da matsala, suna iya shiga kowane wuri kuma a kowane yanayi. An yi odar wannan motocin ne daga ƙasar Turkey, sauransu kuma daga ƙasar Iraq. Su ne aka yi oda aka rarraba ma dakarun na haɗin gwiwar AES wanda aka yi wannan atisayen a cikin ƙasar Nijar. Atisayen wanda aka ma take da atisayen ƙara ma juna sani da ilimi da ƙwazo, wanda manyan-manyan ƙasashen Afirka wanda suke cikin ƙasashen na AES sun ziyarci lokacin da ake jawabi na rufe wannan atisayen da aka yi na sati 2 ko kuma in ce kwana 21. Daga bisani kuma sojoji na ƙasar jamhuriyar Nijar suna ci gaba da tattaki a wurare na cikin ƙasar kama daga Niamey da kuma jihar Dosso, wasu kuma a cikin jihar Zandar ne suke gudanar da sintirinsu inda suke warware jikinsu suna kuma motsa jikinsu domin su ci gaba da samun nishaɗi da kuma ƙoƙarin samun horo na musamman daga wajen malamansu daban-daban na lungu da saƙo na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Alƙawalin da muka ɗauka ne duk Juma'a da daddare muna kawo muku wasu daga cikin bidiyoyi na yadda ake gudanar da horon dakarun ƙasar ta Nijar, in ma wanda sojojin Nijar suke horarwa, in ma wanda ƙasar Rasha take horarwa. Wannan tawaga da kuke gani ta musamman tawaga ce wadda take ɗaukar horo a cikin jihar Zandayar, wanda wani mai jagorantar wannan horar da dakarun wani ne daga cikin dakarun ƙasar Rasha wanda shine aka damƙa ma ragamar horar da su, kuma a halin yanzu ana yayyaba da cewa sakamako yana tafiya yadda ake so, kuma sun ba da mamaki a cikin 'yan watanni, a cikin wata guda da kwana 5, inda suka samu ƙwazo na musamman wanda ba a taɓa tunanin wasu matasan sojoji za su sami irin wannan ƙwazon ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sun samu horewa da ƙwarewa a cikin kwana 40 kacal, wanda kuma ake kyautata zaton za su yi wata 9 suna samun horo ne daga hannun wannan mai horarwar, daga bisani kuma a tura su inda ya kamata a tura su, inda manya suka yi nazari suka ga ya dace da su, daga bisani za a tura su wannan wajajen. Kamar yadda wasu 'yan ƙasa ba su fahimta ba, su kawo sojojin ƙasar Rasha ba wai an kawo su ba ne su yi yaƙi ko su tsare wani dukiya ta ƙasar Nijar ba kamar yadda sojojin Faransa suka yi a shekarun da suka gabata ba, a'a. An kawo su ne domin kawai su horar da dakarun Nijar matasa da kuma su kwatanta masu gwada ma na sojojin Nijar yadda ake amfani da sababbin makamai wanda ƙasar ta Nijar take sayowa a sirrance daga wasu ƙasashen maƙwabta ko kuma wasu ƙasashen wanda ake mu'amala ta aminantaka tsakaninsu wanda suke iya ɓoye sirrin juna. Akwai wasu makamai da dama wanda ƙasar ta Nijar take sayowa, sai dai kuma ita ƙasar Nijar ba ta da burin idan ta sayo abu sai ta bayyana ma duniya ga abin da ta sayo kuma ga abin da za ta sayo ko kuma ga abin da ta sayo domin ta yi wani abu da shi. Ƙasa ce wadda a halin yanzu take abubuwan ta a sirrance, ba ta so duniya ta fahimci abin da ake ciki. Wannan kuma da kuke gani, lokacin da dakarun na ƙasashen haɗin gwiwar AES suke gudanar da gudu guje-guje da safe domin warware jiki lokacin da suke gudanar da horon nasu a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yawancinsu za ku gani duk matasa ne. Wannan wata tawaga ce daga cikin tawagar ƙasar Togo. Su ne lokacin da suke fitowa wani wakilinmu ya samu ya ɗauko mana bidiyo ya kuma turo mana, mu kuma muke tsara bidiyon muke gabatar muku domin ku ba ma idon ku abinci kuma ku nishaɗantu da shirye-shiryen wanda muke shiryawa a duk ranar Juma'a da daddare a wannan tasha tamu ta Zandar TV Broadcast.
Baya da haka, dakarun ƙasar Nijar su ne suka jagoranci wannan horo da aka yi na kwana 21 a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sun jagoranci taron kuma sun ba da masaukin baƙi. Alhamdulillahi, sun ƙara ma wasu ƙasashen ilimummuka wanda sanin kowa ne a cikin ƙasashen na haɗin gwiwar AES. Ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙwazo da ƙwarewa, sojojin Nijar suke da ƙwazo da ƙwarewa a cikin wannan tafiya. Hakan ya sanya aka zaɓi da a yi wannan al'amari a cikin ƙasar ta Nijar domin sauƙaƙa ma wasu ƙasashen, domin kuma a cikin ƙasar ta Nijar ne za su iya samun nutsuwa kuma za su iya samun abubuwan da za su nema su buƙata su samu ba tare da wasu tasgaro ba ko kuma wani naƙasu ba. Dakarun Nijar su suka jagoranci wannan horarwar kuma su ne suka bayar da abubuwan da ake buƙata a wannan tafiya. Alhamdulillahi, sai mu ce mun gode ma Allah, ko a iya haka ma mun tabbatar da cewa wata nasara ce. Dakarun Nijar suna da ilimummuka na abubuwa daban-daban tun kafin su samu jagoranci daga wajen dakarun ƙasar Rasha, inda suke da abubuwa da dama kama daga na faɗa na kuma yaƙin sunkuru da kuma yaƙin baje jiki da hannu ba tare da amfani da wani makami ba. Wannan matasa da kuke gani an koyar da su irin salon wasan ne wanda za su iya kare kansu a duk lokacin da aka farmake su kuma ba da wasu kayayyakin aiki a tattare da su ba. Hakan ya sanya suke gudanar da wannan abun a gaban manya domin manya su gani kuma su ƙara yarda da su, su ƙara ba su girma da muhimmanci, su kuma yarda da matasan, su kuma yarda da ayyukan da suke yi, duk da ma su kansu manyan sun sani wannan matasa ne wanda suka ce za su yi kuma sun nuna da cewa za su yi, kuma tabbas gaskiya ne, lalle za su yi. Muna ƙara tunatar da ku ga wanda bai yi subscribe ba ya taimaka yi subscribe, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa yana kuma sanya mu ringa shiga lungu da saƙo muna samo muku bidiyoyi. Wannan kwa da kuke gani sababbin ɗauka ne wanda aka ɗauka a farko farkon shekarar wannan ta 2024, su ne ake gurza su kamar yadda kuke gani, ba komai ba ne ba, wannan sabo ne. Kuma duka da ake musu wannan abu ne wanda yake nuna cewa duk wani abu da kaga wani ya samu to sai ya sha wahala. Ba a samun matsayi ko kuma girma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shan kashi a wajen kafural wannan abu ne na farin ciki kuma abu ne na alfahari. Duk wani kafural ɗin da bai sha kashi ba to ba kafural ba ne ba, kuma ba zai kara kanshi ko ya gwada kanshi a matsayin cewa shi wani ne ba. Dole idan ka ga mutum ya kai wani matsayi to dole sai ya biyo ta tsani. Ba a hawan sama sai da tsani. Matuƙar mutum ba huhuki ba ne ba gare shi. Yanzu wannan da kuke gani, alhamdulillah, matasa ne wanda sun gama komai da komai, kawai yanzu ana presentan su ne wajen manya. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci za ku ji inda ake rarraba su. Baya da haka kuma ana ƙoƙarin za a rarraba su a wajaje daban-daban wanda ƙasar take da arzikin ma'adanai a wurare daban-daban na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Za mu ji wannan shine a ƙarshen labarinmu, daga ƙarshe za mu yi muku bayani akan wannan. Yanzu dai mu ci gaba da yi muku bayani akan yadda matasa suke presentan kansu a wajen ministry ministry da kuma chef chef na region region wanda suke kawo musu ziyara lokaci zuwa lokaci. Inda kuma duk lokacin da suka kawo musu ziyara ana ba 'yan jarida dama su je su samo bidiyoyi da kuma hotuna a duk wurin da aka ƙayyade za a yi wannan al'amari, wato présentation de élèves. Wanda duk lokacin da hakan ta kasance ana ba 'yan jarida dama su je su ɗauko bidiyo su nuna ma duniya halin da ake ciki. Amma saɓanin haka nan ba kullum ake ba 'yan jarida damar su shiga waje su samo muku bidiyoyi, su samo bidiyoyi ko kuma su ɗauko hotuna ba. Sai lokacin da aka samu dama kuma lokacin da aka yi nazari aka ga eh, lalle yana da kyau a gwada ma duniya. A duk lokacin da irin haka ta samu, ɗalibai suka samu ilimi kuma ake gab da rarraba su wajen ayyuka a cikin lungu da saƙo na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Akan kira taron manema labarai kuma ake kiran uwayen yara da family na ɗalibai domin a yi komai da komai a gabansu kuma a ƙara masu ƙarfin gwiwa, iyayensu su ƙarfafa gwiwarsu, 'yan uwansu su ji daɗin abin da aka yi, kuma matasa abokanansu su ma a ƙara sanya musu ƙwarin gwiwa da ƙannensu akan su ma lallai su dage da ƙwazo masu burin shiga wannan aiki na ceton ƙasa da kuma aikin kare ƙasa, akan su ƙara ƙaimi su ƙara zumma domin su shirya ma kansu, su ma lokacinsu yana zauwa. Tunda ita ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ta ba harkar tsaro muhimmanci sosai da sosai, tana ƙoƙarin ƙarfafa harkar tsaronta da matasa. Tun inda ya kamata a ce akwai wani abu suna ƙoƙarin su ga lalle ya kasance tabbas matasa ne. Ya kasance matasa ne a wurin, ko ma ba duka ba ne ba matasa, ya kasance matasa su ne masu ƙarfi, masu kaso mafi rinjaye a cikin al'amarin. Hakan ya sanya tahiyar CNSP ake mata laƙabi da tahiyar matasa. Duk da ma wai ba wai ta kewaye manya ba ne ba sai matasa kaɗai take amfani ba, a'a. Tana ba matasa ƙarfi ne domin su ne jigon al'umma.
Su ne jigon tafiya, su ne jigon rayuwa. Don abin da aka ce matasa su ne wanda suke da tsawon rai, duk da ma ba za a ce ba wai matashi shi kaɗai ne ke daɗewa a raye ba, a'a. Su manya duk wanda suka ɗan manyanta, shekarunsu suka ɗan girma, to ana kyautata musu zato, kuma ba wai rayuwarsu ba ta ƙare ba, amma ba su da puissance, ba su da wani ƙarfi wanda za su iya amfanar gobe. Amma idan ya kasance matasa 'yan 18 zuwa 25 ne, to alhamdulillah suna da sauran lokaci kuma suna da damammaki iri-iri wanda za su iya damawa, za kuma su iya nuna kansu tsawon shekaru, ba wai kamar su tsohohi ba. Akwai malamai namu na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu horar da sojoji wanda sun ƙware tun a shekaru da dama, wanda har yanzu alhamdulillahi ana alfahari da su, har ana ɗaukar su ana kai su wasu ƙasashe. Daga ƙarshe za mu rufe muku, ƙasar Jamhuriyar ta Nijar ta sanar kan cewa za ta ɗauki sojoji 10,000 domin ƙarfafa harkokin tsaronta da kuma ci gaba da ba matasa ayyukan yi. Baya da haka, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi alƙawarin za ta ɗauki wasu dakaru na musamman wanda za a yi musu horo na musamman, wanda su ne za su kula da dukiyoyin ƙasa. Su za a ba amanar ragamar kula da dukiyoyin ƙasa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kama daga wuraren haƙar ma'adanai, wuraren man fetur da kuma wasu wurare masu muhimmanci a cikin ƙasa, wanda su ne za a ba ragamar kula da wannan al'amari. A nan da ɗan ƙaramin lokaci za a fara wannan aikin na zaɓar wannan dakarun. Su wannan wanda muka yi muku bayanin wanda za su kula da arzikin ƙasa ba su cikin 10,000 da gwamnati ta sanar wanda za ta ɗauka. Su ma suna da wani kaso ne na musamman wanda ƙasar za ta ƙarfafa harkokin kula da wajajen kare dukiyarta. Zandar TV 24, mun gode da ziyara.